Da wannan aƙida, ko dai mahaukata ko masu kama da mahaukata. Ba yi daga wani ɗan kwamidi ya bayyana ba, attalili ana tsabar mahaukaci ne, bai san me yake ba, saboda ya sha wannan aƙida ta yi masa yawa. Ga wannan ɗan kan da yake ko na anti ko ɗan anti, aka ci alamar mahaukata ne, saboda wannan aƙida ta ɓata musu hankalinsu, ta ɓata musu tunaninsu, sai suka zama mahaukata, ba su da nutsuwa. To amma wannan abin da ake gani kamar hauka ana dariya, wallahi bai kamata ya zama abin dariya ba, domin a haka abin yana yawo tsakanin mutane. Ka san ita ƙarya in ka saba kana yawan maimaita ta, to sai ka sa waɗansu kokwanto a kanta. Wani malamin yana ba mu misali, ya ce da wani zai zo ya same ka yau ya ce, wane, idanuwanka sun koma ƙeyarka, abinda za ka ce, za ka ce kai mahaukacin banza ne. Gobe ya dawo ya ce, wane, ka duba idanuwanka suna ƙeyarka, za ka ce kai mahaukaci ne. Jibi in ya dawo, ya sake dawowa, ya sake dawowa, sai ka fara kana haka ka ko gaskiya yake. Kuma ga idon fa, amma sai kai haka. Me yasa? Saboda maimaita abin da yake. Shi yasa yanda ba sa gajiya suna maimaita wannan barna din, bai kamata malaman sunna su gajiya akan haka ba. Ya kamata duk karatun malaman suna zai koma kan tauhidi, kan tauhidi, kuma kan tauhidin inda hali a koma tsohuwar izala ta farko, a kafirta duk wani wanda yake da irin wannan aƙida. Wannan shine gaskiya, kamar yadda su malaman suka gaya mana su barista, saboda mummunar aƙida ce za ta iya zama sanadiyar duk shiga matsalolin da muke ciki a yanzu, a ce komai Allah ne. Shekul Islam ya ci gaba da cewa hum yas'auna fil ardi fasada, su mabarta ne a bayan ƙasa. Yace wa yasudduna an sabilillah, kuma suna hana mutane bin Allah. Yace fadararuhum fid din, yace kaga cutar su a cikin addini a'azam man yufsidu ala almuslimina dunyahum wa yatruk dinahum. Yace wallahi yafi girma akan wanda zai bata wa musulmi wani al'amarin su na duniya ya bar addininsu. Gwara wanda zai bata maka rayuwar duniya ya barka kai addininka da sharrin irin waɗannan mutanen. Yace ka quta'i tariq, kamar masu tara hanya, barayi, yan fashi, haka suke. Yace fa dalaluhum wa idlaluhum a'azam min an yusaf. Ibnu Taymiya yake cewa batansa da batar wasu wallahi ba za a iya sifanta maka abun ba, za ka sha mamaki. Sun batar da mutane da yawa, sun halakar da mutane da yawa. Imamu Ahmad ibn Hanbal rahimahullahu ta'ala, wata rana an tambaye shi, aka ce da shi, ar-rajulu yasum wa yusalli wa ya'takif ahabba ilay aw yatakallam fi ahli al-bid'ah? Yace mutum ne yana azumi, yana sallah, yana itikafi, shi yafi soyuwa a gare ka ko wanda zai sa 'yan bid'a a gaba yayi ta rushe waɗannan aƙidin nasu munana? Me Imamu Ahmad ya amsa? Faƙala, sai Imamu Ahmad ya ce, idza qama wa salla wa atakafa fa inna ma huwa li nafsihi. Yace idan ya tsaya yayi sallah, yayi itikafi, yayi azumi, kansa yawa. Yace wa idza takallama fi ahli bid'a, yace fa inna ma huwa lil muslimin. Yace amma duk malamin da ya tashi ya bayani akan bid'a da barnar bid'a da rusa bid'a, yace wannan yana magana ne ga musulmi, ma'ana yayi ne dan musulmi gaba ɗaya. Imam Ahmad yace hadha afdal. Yace malami yayi ta wa'azi akan bid'a, yana faɗakar da mutane, yana wayar da kai, yace shi yafi a gurina da a ce ya tsaya ya koma gefe yana ta ibada ko yana sallah. Gabar magana ta biyu, akwai manya-manyan malaman da suka gabata wanda su ne suka assasa wannan muguwar aƙida ɗin. Daga cikinsu akwai Abu Hamid al-Ghazali, wanda ya rasu shekara ta 450. Na biyunsu akwai Muhammad ibn Ali ibn Murshid al-Hamawi, wanda aka fi sani da Ibn al-Farid, wanda aka haife shi al-Qahira, ya rasu shekara ta 633. Na uku akwai Muhammad ibn Ali ibn Muhammad al-Hatimi al-Ta'i al-Mursi, wanda sufiya suke kiransa da Ash-Shaykh al-Akbar, wanda ake kiransa Ibn Arabi, ba Ibn al-Arabi ba al-Maliki, wannan Ibn Arabi wanda ɗazu na ji mallam yayi magana a kansa, wanda ya rasu shekara ta 500 da 638. Na huɗu akwai Abdul Haq ibn Ibrahim bin Muhammad ibn Saba'in al-Mursi, wani tantirin wanda yake ɗauke da irin wannan guba ɗin, wanda ya rasu shekara ta 669. Na biyar Abdul Karim bin Ibrahim bin Abdul Karim al-Jili ko al-Jilani ko Jailani, wanda ya rasu shekara ta 876. Na ƙarshe shine Abdul Ghani ibn Ismail ibn Abdul Ghani ibn Ismail ad-Dimashqi al-Hanafi an-Nabulsi, wanda ya rasu shekara ta 1050.
Duk waɗannan waɗanda na ambata suna daga cikin manya-manyan da suka gabata, suka kafa wannan aƙida, suka ɗaure mata gindi, suka yi rubuce-rubuce a kanta. Ya bayin Allah, na ji wasu malaman da suka gabata kamar suna ɗan wani rufa-rufa. Duk wata ɗariƙa tana ɗauke da wannan aƙidar, ko sun so ko ba su so ba, ko sun sani ko ba su sani ba. Da suke cewa su ba sa ɗauke da ita, ai maganin ka ce ba ka ɗauke da wannan shine ka daina ɗariƙa. Amma in dai kai ɗan ɗariƙa ne, to kana ɗauke da wannan, tun daga ɗariƙar ƙadiriyya, naqshbandiyya, khalautiyya, hatmiyya, shadaliyya, Tijjaniya, duk suna ɗauke da wannan aƙida. Kuma littattafan su cike suke da magana akan wannan wahdatul wujud din. Shi yasa wani malami yake cewa fa tasawuf mahama ta'addad turuq, sufanci duk yanda ya zama yana da hanyoyi da dama, ya ce sufanci mazhabun wahid, sufanci mazhaba ɗaya ce. Mecece mazhaba? Yas'a ila ghayati wahdatul wujud. Abinda duk wani sufanci yake so ya kai ka gare shi shine wannan aqida. Kowane irin sufanci ne, ƙarshe abin da yake so ya kai shine wannan aqida din. Aqidar me shine? Annallaha ta'ala wal alam shay'un wahid, cewa da Allah da duniya gaba ɗaya abu ɗaya ne. Wannan shine ƙarshen abin da sufanci zai kai gare shi kenan. Shi yasa Ibn Sab'in din yake cewa Allahu faqat huwa al-kullu bil mutabaqa. Wannan da bakin wannan babban malami ya rubuta a cikin littafinsa. Shi yasa suna da wani istilahat, wannan istilahat na sufaye ne. Duk inda ka ji su, to suna ɗaukar ma'ana komai Allah ne, ko suna ɗaukar ma'ana wahdatul wujud, ko a ce maka at-tauhid, ko al-mushahada, ko ash-shuhud, ko al-fana, a ce wani yayi fana'i, ma'ana wani ya zama Allah, ko al-haqiqa, ko al-jam'u, ko jam'ul jam'i, ko at-tahqiq, ko al-ihsan. Duk wannan idan suka faɗi wannan, suna nufin ma'ana guda ɗaya, shine mai komai Allah ne ko kuma kowa Allah ne. Saboda haka wani daga cikin malamin su, Ahmad al-Mustaghanimi, abin da yake cewa, anna ahlat tauhid, suwa ahlat tauhid su ne masu wannan wahdatul wujud din. Yace humul ladina qalu la mawjuda fil haqiqa illa Allah. Yace duk wani wanda ya da tauhidi su ne wanda suke da ra'ayin babu wani abu a duniyar nan sai Allah, duk abin da ka gani Allah ne. Wannan aqida su ce, kuma haka suke faɗa. Yace fa haula'i, ya ce humuz zatiyun al'arifuna al-muwahhiduna, ya ce wa ma siwahum ghafiluna lam yadhuqu ta'ama at-tauhid. Yace duk wanda yake ɗauke da wani abu koma bayan wannan, wannan rafkananne ne, bai san menene tauhidi ba, bai ɗanɗana tauhidi ba. Ya bayin Allah, wannan shine aqidar su. Menene abin da ya zama wajibi akan mu? Abin da ya zama wajibi akan mu kusan abubuwa ne kamar guda huɗu zan ambata, saboda malamai da yawa sun ambata. Abu na farko, wajibi ne mu zama masu yi wa juna nasiha. Abin da ake nufi da nasiha shine mu faɗa wa mutane abin da yake daidai, mu faɗa wa mutane abin da ya dace akan haƙƙin Allah da haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da haƙƙin Alƙur'ani da haƙƙin musulmi da haƙƙin gama gari gaba ɗaya. Wannan shine nasiha. Duk abin da yake haƙƙin Allah ne mu ba wa Allah, abin da yake haƙƙi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba wa manzon Allah, abin da yake haƙƙi ne na littafin Allah ba littafin Allah, abin da yake haƙƙi ne na bayin Allah ba wa bayin Allah. Kar mu yadda mu zama masu cakuɗawa, kuma kar mu rena wannan aqida, mu yi wasa da ita. Wajibi ne mu karantar da ƴaƴan mutum suna ƙanana haƙiƙanin wane ne Allah, domin abin da yake faruwa kenan. Sannan mu daina barin ƴaƴanmu suna ɗaukar wannan waƙe-waƙen da ake a matsayin wasa, har ka bari yaron ka iya yana rera, wannan ba daidai ba ne. Ka ji ana karanto sunayen shehu ne ana dariya, har mutum ya haddace amma bai iya ya san sunayen sahabban manzon Allah ba. Kuma mu yanzu ƙasar nan ya zama yayi ne, ba magana ake ta karatu ba. Da wani ya fito yana barnarsa sai ya zama abin gayyata. Yanzu shi wancan attalili ya zama abin gayyata shi, gayyata shi ake garuruwa, ko me zai je faɗa, me zai je ce? Kaga barna da ƙarya, wasu ma abin har burge su yake, har abin nan su yake. To hanyar da za mu magance wancan shine mu tashi mu karantar da al'umma haƙiƙanin wane ne Allah subhanahu wataala. Abu na biyu, wajibi ne mu tsaya wajen umarni da kyakkyawan aiki da kuma hani daga aikata mummunan aiki. Waltakun minkum ummatun yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun. Wajibi ne a samu wasu daga cikin mu su tashi Su dinga yin umarni da kyakkyawan aiki, suna yin hani daga aikata mummunan aiki. Wannan shine rabo. Amma babu yadda za a yi ana zagin Allah, ana cewa kowa Allah ne, kuma a yi shiru wai saboda jin tsoro, ko dan a ɓata ka, ko dan a ci mutuncinka. To menene amfanin rayuwarka? Me ka zo yi duniya? Me ka zo yi duniya? An taɓa Allah ka yi shiru, me ka zo yi? Me amfanin rayuwarka? Rayuwarka ba ta da amfani. Duk lokacin da aka taɓa Allah, wajibi ne ka fito ka kare gwargwadon abin da zaka iya da shi. Wannan shine ka'ida. Manzo Allah ya ce, man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati' fa bi lisanihi, wa in lam yastati' fa bi qalbihi, wa dhalika adhafu al-iman. Ashe dole hukuma ita ma ta shigo ne, domin wannan munkari ne. Dole hukuma ta shigo, kamar yadda barista ya faɗa, a ɗauki mataki akan irin waɗannan abubuwa. An tambaye Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah cewa inkaru hadha al-munkar as-sari fi kathirin min al-muslimin aula min inkari din al-yahudi wan nasara alladhi la yadullu bihi al-muslimun, la siyama wa aqala haula sharru min aqwali al-yahudi wan nasara, fayajibu bayanu ma'anaha wa kashfu maghzaha liman ahsana dhanna biha. Ibn Taymiyyah aka tambaye shi akan inkari irin wannan aqida, sai ce inkarin irin wannan munkarin wanda yana nan yana yawaita tsakanin musulmi, yace wallahi shi yafi dacewa fiye da inkarin addinin Yahudawa da Nasara, domin ka san damun wannan ƙarya ne, ba a cikin musulunci suke ba. Wannan ko yana nan yana yawo a cikin musulmi. Yace waɗanda musulmi da wahala su ɓata akan wannan addinin nasu. Yace musamman ma wa irin waɗannan maganganu sun fi sharri fiye da maganganun Yahudawa da Nasara. Yace to wajibi ne a tashi a yi bayanin irin wannan barna, a bayyana daga ina take kuma ina ta fito kuma menene makomarta. Haka Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya faɗa. Abu na uku shine wajibi ne mu karantar da mutane haƙiƙanin ilimi na shari'ar musulunci, a fito da mutane ilimi na gaskiya, ilimi na aƙida, a dawo da karantar da tauhidi, a dawo da karantar da aƙida. Wannan shine ka'ida. Bai kamata malamai sun san aƙida, sun san tauhidi, sun san wannan barna, su yi shiru saboda wani abu na duniya. Innal ladhina yaktumuna ma anzalna min albayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitabi ulaika yal'anuhumullah wa yal'anuhumul la'inun. Shi wajibi ne a fito ai bayani. Abu na huɗu, wajibi ne kuma mu fito mu ga mun kare wannan tauhidi da duk abin da muke da shi. Ya zama project ne a gare mu, kamar yadda Abu Lahab ya sanya project na musamman don ya rusa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin suratul Masad, kuma ya kamata mu sanya project don mu rusa wannan aqida, mu raya aqidar tauhidi. Wannan wajibi ne. Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala yake cewa fa kashfu awrati haula wa bayani fada'ihim wa fasadi qawa'idihim min afdalil jihad fi sabilillah. Yace bayyana barnar waɗannan mutanen da tozarta al'aurarsu da fito da abin da yake gaskiya, yace wallahi yana daga cikin mafificin jihadi saboda Allah. A ƙarshe, ana wannan mun lokaci yayi, ya bayan Allah, wannan aqidar tana da tasiri akan tauhidul uluhiyya, tana da tasiri akan tauhidul rububiyya, tana da tasiri akan tauhidul asma'i was sifat. Duk tana tasiri akan wannan, tana tasiri akan tauhidi gaba ɗaya. To wajibi ne mu dawo da karantar da tauhidi saboda mu taimaki kanmu da al'ummarmu wajen fitar da su daga wannan mummunar aƙida. Allah ya fitar da mu gaba ɗaya. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.